Wannan shawara kyauta ne wa maza. Maza, ya kamata ku gane wani abu, an haife ka namiji, duk namijin da aka haife shi bai da value. Wato me nake nufi da value a Hausa shine daraja. Mace ana haifanta da daraja, amma shi namiji yana neman darajansa ne. Zan muku bayani. Shi namiji ba a haifan shi da value, daraja da Hausa kenan. Shi yana neman, cikin nema ne yake samun darajar shi. Me nake nufi da wannan kalma? Abin da nake nufi shine lokacin da aka haife ka, ka kai shekara 18, to a lokacin za ka fara neman darajanka. Me nake nufi da daraja shine za ka fara neman kuɗi da kuma connection. Me nake nufi da connection shine ta wurin abokantaka da manyan mutane da mutane da yawa ake samun connections. Ta wannan abokantakan ake samun wani ya maka hanya ka samu aiki ko ka samu wani abu dai wanda za ka samu arziki. To a cikin wannan neman, lokacin da kake nema kana nema, sai Allah ya zo ya albarkace ka da kuɗi, sai ka samu kuɗi. Lokacin da ka samu kuɗi, kuskuren da maza suke yi shine lokacin da ya zo zai yi settling, zai fara neman matan aure, yana so ya nutsu, lokacin yana so ya yi aure. A lokacin maza da yawa suna kuskure. Kamar yadda na gaya muku a baya, na ce mata ana haifansu da daraja ne. Lokacin da aka haifi mace ta kai shekara 16, 17, you understand, za ka ga tana budurwa, kowa yana son ta, especially tana da kyau, tana da darajanta, you understand. Kai kuma darajanka da zai attracting ɗinka a gun 'yan mata shine lokacin da kake nema, wurin neman kuɗinka. Lokacin da ka samu kuɗi, za ka ga mata suna zuwa gunka because yanzu kana da daraja. Su kuma already, ko suna da kuɗi ko ba su da kuɗi, ita tana da daraja mace. Normally ana haifan mace da daraja. So kuskuren da maza suke yi shine lokacin da namiji ya samu kuɗi, ya nutsu, ya samu kuɗi, yanzu yana so ya yi maganan aure, ya samu mata, shi ma ya settling, ya samu family. To yawanci 70% na maza suna kuskure. To wannan wani irin kuskure ne? Kuskuren shine lokacin ana nutsuwa ne. Lokacin da ka samu kuɗi za ka yi aure, to nutsuwa ake yi. Za ka nutsu, ka kama hankalinka cif, ka yi tunani, ka nutsu da kyau, ka bi maganan iyayenka, kuma ka nutsu ka yi bincike. A lokacin dole ne ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka nemi yarinya 'yar gidan tarbiyya, ka nemi yarinya 'yar gidan mutunci, ka nemi yarinya mai addini, ka nemi yarinya wanda za ta ji magananka, ka nemi yarinya wanda take son ka ba wai saboda kuɗinka ba. Ka nemi yarinya wanda ba wai tana son ka saboda kuɗi ba ne. Yes, because a lokacin da ka samu kuɗi, ka samu darajanka, sai ka zo kana so ka nuna wa mata cewa yanzu kana da kuɗi, kana so ka siya soyayyan mace da kuɗi. Ka zo kana amfani da kuɗi, wallahi mata za su so ka a wannan lokacin, amma za su so ka ne saboda wannan kuɗin da kake displaying, kake badawa. Lokacin da kake ba da kuɗi, kana gina soyayyanka ne akan kuɗi. To maza kuskuren da suke shine gina soyayya akan kuɗi nake so in yi bayani. Lokacin zai ringa duk abin da take so, iPhone ne zai siya mata kuɗi, farko haɗuwarsa da ita ba, yau yau ya haɗu da ita, yau yau zai siya mata iPhone, ko yau zai ɗauki kuɗi 100,000 ya bata, ko 50,000 ko 20,000 zai ɗauki shi gani.